ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata. Yau mun kai 3 ga wata ko? 4 ga wata. 4 ga watan 11, watan Zulka'ada, hijira ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda yau ɗin ita ce ranar 21 ko? Haka ne ko? 21 ga watan 4 shekara ta 2026. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan a farfajiyar Esteem Learning Center, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da darasin wannan littafi na Mufsidatul Qulub, ababen da ke lalata zukata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare zukatanmu daga lalacewa. To, zan so wasu ababe in jinkirta su, ƙila in ce ko sai daga baya, amma akwai abubuwa da dama a kanmu na ƙalubale wanda zan so mu ɗan yi magana a kai. Amma kafin nan mu je batun karatu, mun san muna ɓangare mai mahimmanci, magana akan ilaju taraf, ya za a magance a taraf, rayuwa irin ta wadaƙa, rayuwar masha'a, rayuwar wato batar da dukiya ba ta hanyar da ta dace ba. Wanda kaga idan yau ba a yi wa Larabawa wani sharri ba sai wannan sharrin kadai, to lallai an cutar da su. An fahimta ko? Larabawa da kake gani sun ɗauki wata irin rayuwa. Idan ka ga waɗannan Larabawa sai ka ce waɗannan ne jikokin su Khalid ibn al-Walidi, su ne jikokin Albara'u ɗan Malik, waɗannan su ne mutanen da muke karanta tarihin iyayensu, kuma ba wasu ba ne, su ne iyayen suka rayu a Makka da Madina da nan Jaziratul Arabiya, suka koma ga Allah, aka yi ta haihuwa har aka haifi waɗannan. Tsabagen takhatitat ne Yahudiya masoniya, Yahudawa ne suka shige su. Dan shi ba Yahude yana iya shigo ka ya dasa maka sharri nan da shekaru. Ana ganewa? Idan za a shekara 1000, shi bai damu ba, ba sauri yake yi ba. Abubuwan da muke ciki a yau miyagu, ai ba yau aka shuka su ba, amma yau mu muke me? Mu muke girbar su. To yau abin da ake shukawa don gobe a girba, ina tausayin 'ya'yanmu da jikokinmu da ke tafe, ba ƙaramin tausayi ba. Wanda a yau a ce maka ɗan musulmi zai iya fitowa midiya yana rungume meniya da mace, yana yin abin da ya ga dama, yana ganin babu uban da ya isa ya hana shi don yana da ‘yanci, saboda waɗancan sun gamsar da shi cewa ‘yanci shine ka rena ubanka, ka rena uwarka, ka rena garinku, ka rena addininka, ka rena duk wanda yake tare da kai. An gamsar da shi cewa ‘yanci shine ka fita daga ɗan adam ka koma dabba. Haka aka gamsar da shi kuma ya gamsu.
Dabba ce take jima'i a fili, dabba ce take yin abubuwanta babu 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 kaza. To shi yanzu an gamsar da shi haka. To yau tunda an kai al'umman mu irin wannan yanayi, babu wani mutum mai daraja wanda ya isa a raga mai dan shekarunsa ko domin iliminsa ko domin wani matsayi nashi, ana iya fitowa a ci mutuncin kowa. Hatta abin da ake yi na cin mutuncin shugabanni ba daidai ba ne. Muna yi ne a ƙarƙashin inuwar demokaradiyya, kufuriya, shirkiya, wanda take makomanta ba alkhairi ba ne. Jama'a, muna gane wannan? To Larabawa an riga an yi musu wannan gazawi, gazawul fikiri. Amma akwai kuma abin da Allah ya taimaki Larabawa su da shi. Allah ya taimake su da wannan: suna iya fitar da dukiyarsu su ba addini. Balarabe yana iya fidda dukiyarsa ya baiwa addini. Har gobe Allah ya ma Balarabe wannan baiwa. To kaji, Allah shi ya san hikimar da yasa ya bar aikin hajji a Makka da Madina. Inda za a ba Najeriya ko wata ƙasa, wallahi sai an ji kunya. Ina gaya maka, sai an ji kunya. Amma Allah ya san waɗanda ya ba, ya san su za su iya, sai ya damƙa musu, domin Allah shi hakimu ne. Su waɗannan ababe da aka zo da shi na taraf, to yana da magani. Muka ji magani na farko shine kar ka saba wa ranka hutawa da kasala. Kada ka saba wa ranka hutawa da me? Da kasala. Har na yi mana misali da 'yan kasuwa. Kada ɗan kasuwa ya zama baya fitowa da wuri sai can da rana, saɓanin sunnar Manzon Allah. Sunnar Manzon Allah shine ɗan kasuwa ya fito da sassafe ya yo sammako. Kai ko aiki za ka yi sammako, saboda Annabi ya yi addu'a ya ce Allah ya wa al'umma ta albarka a cikin sammakonta. A cikin me? Sammakonta. Ya ainihin kyamaci wannan duniya, ya samu zuhudu da kuma ainihin a karanta jin daɗin duniya. Karanta me? Jin daɗin duniya. Eh, karanta jin daɗin duniya. Eh, daga ciki muka ji cewa akwai gaba muhimmiya, shine mutum ya duba waɗanda ke tare da shi, ya kalli waɗanda ya fi su. Idan kullum kana kallon waɗanda ka fi, za a same ka da ɗagawa kanka ƙafa. Amma in kana kallon wanda ya fi ka, ba ka taɓa yin abin arziki. Kuma wannan shine ɗabi'ar mu, ko ba haka ba? A matsayin Najeriya, in ka kalli Najeriya, akwai ƙasashe nan Afirka gwanda muso 100,000 da su, suna nan da yawa, amma yana da wuya ka ji mun cewa Allah mun gode, sai dai me? Sai complain. Ko ba haka ba? To ka riƙa kallon wanda ya fi ka a ƙasance, a yanayi na ɗaiɗaiku, ala mustawal afradi wal jama'a, duka kalli wannan. Abu na huɗu shine taqsirul amal. Abin da zai maka magani na ataraf, a samu taqsirul amal, gajarta ko rage dogon buri. To kaji, babu wanda bai da buri, kuma bawa da buri yake mutuwa, amma ana iya takaita ko a rage buri. Na biyar shine ka kalli sira da tarihin waɗanda suka zo kafin ka. Wannan zai taimaka maka wajen gudun duniya. A shine na biyar ko? Mun je na shida ne? Muna cikin na biyar ɗin ko? Za mu tashi shafi na 53 kenan ko? To mu je. Wa Abdullahi Ibn Umar ibn Abdul Aziz, haka ne? Wato Abdullahi dan Umar dan Abdul Aziz ata ila abihi wa huwa khalifa. Ya zo wajen baban shi, babansa yana sarkin musulmin duniya, babansa yana mulki. Yastaksi abahu, yana neman uban ya ɗinka masa tufafi ko ya taimaka masa da tufafi. Faƙala ya ce, ya abatik suni, ya abatik suni, ya kai babana, ka taimaka man da tufafi. Ana ganewa? Ba laifi idan mahaifinka yana da ƙarfi ka je wajen shi neman wani abu ko ya ɗaran maka. Duk da ana son in ka kawo girma ka taimaka wa iyayenka, ba su su taimaka maka ba. In ka ga mutum ya kai girma Kuma iyayensa ke taimaka masa. To kaga wannan an samu ko dai lalacewa ko kuma jarabawa ta me, ta rayuwa kenan. Yace a bashi tufafi. Fakala ya ce idhhab ila al-Khiyar ibn Riyah al-Basri, kaje wajen al-Khiyar ibn Riyah al-Basri, fa inna li indahu thiyaban, ina da kaya da na aje a gunsa, fa khudh minha ma badalaka, duk abin da kake so ka ɗiba. Muna ganewa? Ba dai riga kake so ba, ka je duk abin da kake buƙata ka ɗiba wajensa. Eh, faƙala ya ce fa zahaba ila al-Khiyar ibn Riyah, faƙala ya ce inni istaksaitu abi, na nemi babana ya ban tufafi, fa arsalani ilaika, sai ya turo ni wurinka. Wa qala li, ya ce inna li inda al-Khiyar ibn Riyah thiyaban, ina da tufafi a wajen Khiyar ibn Riyah, ina da tufafi. Faƙala ya ce sadaka amirul muminina, aiko sarkin muminai yayi gaskiya, tabbas yana da tufafi a wurina. Fa akhraja ilaihi thiyaban sumbulaniya aw qatariya, ya fito masa da wannan sunan kira ne, ana ganewa ko? Duk da wasu sun ce in aka ce sumbulaniya, ga ya can ya ce hiya thiyabu sabiqati tawila, shine kaya mai kauri mai tsawo, shine sumbulaniya din. Qatariya kuma shi ma ga yanan ya kawo ce thiyabun hamra ne, kaya ne jajaye wanda ake yi mata kwalliya da wani abin da yake mai laushi. In ka bibiya za ka ji abin da malamai ke cewa akai. Almuhimmu, me yayi saƙon da za mu fitar, kar hankalin mai tafi can. Wa hiya thiyabun mutawadi'a. Yanzu aka zo karatun da mu muke yi, ana ganewa? Ke tufafi ne mutawadi, wanda ba mai daraja ba, tufafi ne wanda ba wani na koli ba, yawwa, wanda ba komi ba, shine mutawadi. Aka ce thiyab mutawadi, kayan da ba komi ba, na ƙasa ƙasa. Faqala ya ce hadha ma li amiril mu'minina indi, wannan shine abin da mahaifinka sarkin mu'mine ya bani ajiya, ka gan shi na a wuri na gashi. Eh, faraja Abdullahi ibn Umar ila abihi Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah. Yaro ya dawo wajen babansa Umar dan Abdul Aziz, Allah ya ji kansa da rahama. Faqala ya ce ya abatahu, ya kai babana, istaksaituka, na nemi taimakonka ka bani tufafi, fa arsaltani ila al-Khiyar ibn Riyah, ka aika ni wurin al-Khiyar ibn Riyah, fa akhraja li thiyaban laysat min thiyabi, ya fito min da tufafin da ba irin kala na ba. An gane ai, yawa, ba class dina ba. Yaro dan zamani, kowane zamani fa akwai gayu. Shi gaye da kaji ba washe da cewa menene gayu mutanen Allah, ko ba haka ba? Kowane zamani akwai gayunsa, akwai waɗanda suke son fantama da jin daɗi. Kuma wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam, sai wanda ya yi ƙoƙarin yakice ta daga gare shi. Mutum yana son gaye, musamman wanda ya taso a shekarun matasa, ma baina shekara 15 zuwa 25 zuwa 30, magana ce ake ta me, ta gaye. Ana ganewa? A wannan ɗan tsakanin yaro shi gaye yake so, so da ai gaya yana da gaya. Menene gayarsa? Burge 'yan mata, ko ba gaba? Gayar matashi ya burge wa? Ya burge 'yan mata. Eh, tunda shi yanzu tunaninsa yana wurin 'yan mata. Kuma wannan ɗabi'a ce ta mutum, kamar yadda ka sani ne, ba ka iya raba kowane mutum, ko mutum ɗaya ba ka iya raba shi da son mace. To kuma soyayyen macen ta fi ƙarfi a wurin matasa, domin yanzu su suke me, suke ganiyarsu. To ya za a yi ya samu wannan? Shine wajen yin gaye da tsafta da ƙoƙarin kulawa da jikinsa. Yanzu ya zo ya ce baba ka tura ni a bani riga, a bani yadi, an bani yadin da ba nawa ba, ba zamani na ba, wala min thiyabi qaumi, kuma ma ba irin tufafin mutane na ba. Mu ga irin tufafin mu, wayancan ga nasu.
Saboda kowace irin mutane da irin tufafin da Allah ya musu. Da ba muna ganewa? Yanzu idan aka tafi aikin haji ko umara, su wa ke shan wahala? ‘Ya'yan wando. Ko baka gane ba? ‘Ya'yan wando. ‘Ya'yan san ‘ya'yan wando. Wayanda al'adar su ce sa wando su ke shan wahala. Irin mu kenan ko? Amma kaman ‘ya'yan zani ba su da ko matsala. Kaga mutum ya ɗaura ihramin nan, ya ɗaura shi ɗan yana ta gudu, kai kuma kana riƙe da naka, duk ya ishe ka. Ka shashshake shi, ka tattakure, saboda me? Kai ba ɗan abun ba ne. Shi ko ya iya, har ma in za a yi gudu kai da wannan tsere maka zai yi, saboda dama ka ɗaura naka, daga gani an san ba aikinka ba ne. Jama'a, an lura? Yanzu kai dan wani ya baka kyautar zani, sai dai ka nufi matarka da shi, amma za ka ɗaura zani? Saboda kai ba ɗan zanin ba ne. Kun fahimci maganar? Shi kuma da za a bashi wando ba a burge shi ba, gara a bashi zanin yayi me? Ya ɗaura. Duk wanda yake zuwa haji ko umara zai ta ganin ƙabilu ko yarukan da suke yawo da zani, ko da an sauke haramin su zani ne ɗaure, kuma haka suke, ‘ya'yan abin ne. To kaji, ni dai ina jin to ƙila ban san ranar da zan iya ɗaura wannan abun ba. Duk dubarar da za a yi a koya min an yi, amma ina ɗaura shi sai ga sakwa-sakwa, can ya ƙwace, can ya yi ƙasa, can ya yi wani iri wanda ake yafawan ka zo alwala kai ta wahala, ka yafo nan, can ya kwanci, ka yarko can, can ya kwanci, saboda ba ina ka saba ka sa riga kawai kai ɗan ɗan. Kenan kowace al'umma da irin ne tufafinsu. Haka ne? Ka ɗinka malin malin ka kai wa bature kyauta, don Allah me zai kalla? Me nake so duka in kawo mana? Kowace al'umma akwai irin me? Irin tufafinsu. An fahimci maganar? To shi abin da ya ba babansa kuka, sai ce kaka, an bani tufafin da ba irinsa muke amfani da shi ba. Kale ce fa za ka malana inda rajul. To wannan abin da aka baka shine abin da muka mallaka a wurinsa. In kana so ka je ya baka ka sa, in baka so ka haƙura. Fansarafa Abdullahi ibn Umar, Abdullahi dan Umar dan Abdulaziz ya tafi, hatta idza kada an yakhruja, har sai da ya kusa fita. Kenan yanzu ya haƙura, me baya so, ko ba haka ba? Ya haƙura baya so. Duk abin da baka so in an baka ka aji. A lokacin da baka so, wani in an bashi me yana so. To yanzu ya kama hanya ya kusa fita. Faƙala, sai baban ya ce, hallaka an aslafaka min ata'ika? Ana ganewa? Mi'ata dirham. Ka yadda in baka bashin dirhami 100 a albashinka ka je ka saya? Zan iya baka bashi, wannan ma taimako ne. Eh, kar ka, wato wani lokaci kuskure muke yi masu wa'azi, sai mu auna waɗannan shugabanni da Alƙur'ani ya kafa su kuma musulunci ke tarbiyyarsu, sai mu auna su da shugabanninmu na yau, musamman 'yan demokaradiyya, wanda kaga hanyar jirgi daban, ta mota daban. Umar ɗan Abdulaziz, ai mun san wane ne, har ma take ake mai ana cewa Khamisul Khulafa, ko alhali shine khalifa na 10, amma ana yi masa taken Khamisul Khulafa saboda abin da ya kwatanta na me? Na kyakkyawar ɗabi'a da kuma adalci a zamaninsa. A yanzu wannan harka da ake ta demokradiyya, kamar da dai na yi bayani an jima, iya abin da za ka iya wa kanka shine ka rage wa kanka cuta. Ba ɗaya ba ne. Yanzu nan ɗan shugaban ƙasa ne ake cewa a bashi bashi a albashinsa. Don Allah, yanzu ɗan shugaban ƙasa zai karɓi bashi? Zai yiwu? Akwai wajahul muƙarana ma? Kaga bai yiwuwa. Yanzu ɗan gwamna ma zai karɓi bashi ne? Sau nawa ana ganin 'ya'yan gwamnoni suna facaka, suna wadaƙa? Ashe kaga waccan tafiya da wannan tafiya ba ɗaya ba ne, amma kowane zamani yana da irin nasa ƙalubale. Muna fahimta yadda abin yake? So don haka nan fansarafa, ya ainihin je zai fita, ce in baka bashin dirhami 100? Qala na'am, ya ce ya abata, baba, a bani bashi.
Ina son riga, bani bashi. Fa aslafahu 100 dirham, ya bashi bashin dirhami 100. Falamma kharaja ata'uhu husiba biha fa ukhidhat minhu. Lokacin da albashinsa ya fito, sai ce to zo nan. Husiba biha, sai ya kama shi aka ya mai kirge. Ka san ka ci bashi? Eh, to ciro bashi, ciro kuɗin mutane. Ato bashi muna son biya ne, ba halin mu ba ne, ai ɗabi'u ne ko? Yawwa, mutane ba zuwa suka yi suka ci bashin COVID-19 ba, ba haka ba? Mutane suka yi ta karɓar kuɗi, yanzu daga baya sai dai ka riƙa jin ala pet fil, ana filla kuɗin mutane. Wai sai mutum an yi siyayya a shagonsa, sai ya tura account ɗin abokinsa a tura mai kuɗi, tunda shi ana sa kuɗin za a ɗauki. Irin wannan kuɗi, wani aka sako mai miliyan 1, aka janye 800,000. Ya kalli wanda ya turo kuɗin, wane, ai da ka gaya min za ka turo min kuɗi, da ba za ka turo ta nan ba. Ya ce ai na da account ɗin kai. Ce to ai na riga na ci bashi. An taimake shi, ko ba haka ba? Ukhidhat husiba biya, ya tsaya ya mai hisabi, ya kididdige masa, ya ɗauke kuɗin da ya amsa. Shugaban ƙasa ya tasa ɗansa a gaba, ya karɓi kuɗin gwamnati ya mai da asusun mai asusun gwamnati. Wannan zai gwada maka ba laifi ba ne a ba mutum bashi a kuɗin gwamnati. Jama'a, muna gane karatu? Da ana gwamnatin musulunci, in na je cin bashi a gwamnatin musulunci ba fa laifi ne ba. To yanzu ma ba laifi ba ne ka je ka karɓi bashi a asusun gwamnati in akwai. Ba laifi ba ne idan za ka biya, kuma idan buƙata kake yi da gaske. Kuma ba laifi gwamnati ta ba matasa bashi su yi karatu. Ba laifi gwamnati ta ba 'yan kasuwa bashi su ƙara jari. A tara 'yan kasuwa, wa yake da matsalar jari? Ce ni ne. Nawa kake buƙata? Kaza. Gwamnati ta baka bashi, je ka tada jarinka. Yana daga cikin aikin gwamnati tada mutane, gina mutane, taimakon mutane. Abinda aka rasa a cikin gwamnatocinmu a yanzu, abin nan human building kuke cewa ko abin nan capacity, wato gina mutane, gina mutane, a taimaki mutane su fita daga yunwa, a taimaki al'umma su fita daga talauci. Ana ganewa? Bai yiwuwa a ce ai ta yin titi amma kowa baya iya cin abinci a gidansa. Kaga ya zama titin banza da wofi, ko ba haka ba? Titi, wa zai bi titin sai mutanen sun mutu? Eh, ka sa ko wani taimako da ake, mutum yana da rai ba a taimake shi ba, in ya mutu a zuwa ce sannu, a ba yayansa shinkafa. Ba ana yi ba? To haka za a kyala mutane da yunwa da talauci, ba daidai ba ne. Eh, daga cikin waɗanda suka yi gwamnati mai kyau akwai irin su Ahmad Sani Yariman Bakura. An lura? Ko da ba za ka je ka ga misali ya gina filin jirgi ko ya gina filin ƙwallo ko ya gina kaza, a'a, mutum nawa a lokacinsa ya samu jari? Wasu an raba musu jaki, shi jakin yake buƙata domin aikin gona. Wasu an raba musu galma, duk an yi ai. Wasu an ba su motoci, wasu mashina, wasu an ba su jari. Jama'a, muna ganewa? Taimakon al'umma musulunci ya zo da shi, gwamnatin musulunci ita zo da taimakon al'umma. Abin kuna ganin shi kamar wasa. Kwanan nan na ga wani kansila, kansila ne ya raba wa matan yankin da yake jagoranta awaki sama da akuya 200. Abinda wani zai kalli abin akuya kuma, ƙwarai kuwa, mace da take ƙauye tana zaune gidan miji, ita wannan akuyar in Allah ya taimake ta alkhairi ne gare ta. Kun lura da abin? Wasu ana buƙata a ba su shanu. Jama'a, mun lura? Wasu ana buƙata a ba su takin noma, taki. Wasu ana buƙata, kowace al'umma da abin da ake buƙata a ba su. Kuma a yi abin keke da keke, a tabbatar ya kai ga inda ake so. Wannan bai saba ba, amma da sharaɗi, idan gwamnati ta baka bashi, zaka biya? Zaka biya? Kaga nan ɗan gidan sarkin musulmi ne, za a bashi bashi ya ɗinka riga irin wanda yake so.
Wata ya ƙare, aka cire kuɗin gwamnati a cikin albashinsa. Jama'a, mun fahimci wannan? Ka riƙa wayewa, ka riƙa fahimta abin da ake ciki. Eh, don idan mutum bai waye ba sai ce ana ɗiba kuɗin gwamnati ana yin abin da bai dace ba. Ba ɗiba kuɗin gwamnati ba ne, yin abin da ya dace kenan. To, wannan kenan. Wa kana Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu fi ghayati zuhudi. Shi dai uban Umar dan Abdul Aziz ya kai kololuwa wajen gudun duniya. Qala Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar, Allah ta'ala ya masa rahama, ya ce annasu yaquluna, mutane suna faɗi wai Malik ibn Dinar zahidu, wai ni nan Maliku dan Dinar wai mai gudun, wai ina cikin zahidi mai gudun duniya. Haka dai mutane ke faɗa fa. Innama zahid, mai gudun duniya na gaske shine Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz. Me yasa? Atathu dunya fatarakaha, duniya ta zo hannunsa amma ya barta. Mutumin da treasury na gwamnatin da take super power yake hannunsa. Yaya? A lokacin ba gwamnatin da ta kai ta musulunci ƙarfi, mu ne super power wancan lokacin. An lura? Kuma shi shine shugaban ƙasa, amma duniyar ta zo mai haka ya yarfar da ita, aka ci gaba da gudun duniya. Sai Maliku bin Dinar ya ce in dai kana neman mai gudun duniya na gaske, ba ni ba ne, dan ni ba ni da duniyar ne. An lura? Ba ni da ita ne. Amma Umar ɗan Abdulaziz shine haƙiƙanin mai gudun duniya, domin duniyar ta zo masa amma kuma ya yarfar da ita, fatarakaha, ya ƙyale duniyar. Mun fahimci maganarsa? Duniyar ta zo mai. Akwai mutane har yanzu da muke magana waɗanda haƙoƙin al'umma ba sa ɓata a hannunsu, suna nan da yawa kuma suna rayuwa, kuma ba abin da ya dame su. To kaji, so don haka yake cewa wancan shine. Sai mu je gaba ta shida. Wa min al-ilajat al-muhimma, yana daga cikin magunguna muhimmai, maganin wato wadaƙa, an yatruka al-insanu ba'd, ko haka ne, ba'da an-na'imi alladhi yaqdiru alaihi, mutum yayi watsi da wani ɓangare na jin daɗin da kana da iko a kansa. Jin daɗi ne da ka same shi kuma kana da iko a kansa, amma sai ka kau da kai. Na yi bayanai misali ba, ai ga sunan da yawa. Jin daɗi ne da ka samu jin daɗin kuma kana da iko a kansa, amma sai ka ƙyale shi gefe guda. Jama'a, muna gane wannan? Da yawa in ka je cikin Laraba wannan haka za ka gani. Wani mutum kana zaune da shi, daga shi sai jallabiya, baka san wani irin dakare ba ne. Wani babba ne na yaran naku, wani irin ƙwaro ne. Wani yaro matashi fa, yaro ne matashi. Wannan a Makka ne, wani lokaci da muka tafi samina a can. Yaro matashi don baya wuce shekara 25 haka dai, ɗan Balaraben nan bai wuce haka ba. Ya ga muna tafiya a ƙasa muna ta zufa, sai ya tsayar da mu ya ce ina za mu je? Muka ce mishi za mu je Jami'atu Ummul Qura. Sai ce masha Allah, to ai tunda haka ne zan kai ku. Muka ce to shikenan. Sai ce mu shigo motarsa. Sai muka shiga wata motarsa Toyota. Yana gaba shi da direba mai tukawa, mu ko muna baya. Ana zuwa gaba sai ce mu dan tsaya, zai canja mana mota, za mu shiga wannan motan. Sai wannan motar shi na ciki zai tafi da ita. To ni dai tsakani ga Allah, wannan motar da irin ta kila sai dai a talabishin. Wata irin mota ce daga sama kake jin AC, ka rasa ta inda yake fitowa. Mota ce ta wanda ya isa. Ashe an gama gyara mai mota. Muna tafiya cikin motar nan ya ce kun ga wannan hotel nawa ne, kun ga wannan nawa ne. Ya ta nuna mana hotel hotel nashi ne.
Na kalli mutumin nan, daga shi sai jallabiya, amma hotel da yawa da ya nuna mana, hotel fa na gaske mai yawan ɗakuna, hotel hotel, ce duk nashi ne. Ya je ya kai mu inda za mu ce don Allah yana gayyatar mu gidansa mu ci abinci. Ce yau dai mun makara saboda ga inda muka zo. Ya ce to mu yi mai alƙawari gobe, ce ko mu nawa ne mu tattaro jama'a mu duk mu zo tare. A ido ba abin da ke nuna cewa mai hali ne, ƙila in ka gan shi ma ba za ka gaida shi ba, amma dai ya riga ya yi ƙarfin da ba ka don ko guda ɗaya gare ka cikin waɗannan hotels da suke wurin nan, to dole a kalle ka. Amma rukuni rukuni na hotel hotel da ya zo ya gayyaci malamai aka je gidansa cin abinci, to kai da ka ga gidan wannan kasan a nan duniya Allah ya sallame shi. An fahimta? Duk abin da ake so Allah ya wa bawa ya mashi, amma mai duniyar ba a ɗauke ta bakin komi ba, ba a ɗau duniyar bakin komi ba. Kaga mu yanzu mutum bai da ko kwabo sai kafafa, guga ce kawai yayi fa, matalauci ne fa. Idan da za a yi sati ba a fita ba sai an ji shi. Mun lura? Amma yana kafafa, yana ɗaga kafaɗa, kuma baya da komi. Allah ka gyara zuciyarmu. Mutum ya bar jin daɗin da yana da iko a kai. An samu daga Anas al-Juhani, daga babansa, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man taraka libasa, wanda ya bar tufafi, wa huwa yaqdiru alaihi, yana da ikon barin, yana da ikon ya dinka irin wannan tufafin, tawadu'an lillahi, yayi tawadu'u ne ga Allah. Kun lura? Zai iya ɗinka tufafi duk yadi ɗaya miliyan 1. Ba nan ne mana bayanin duk yadin 100,000 ba? Yadi 100,000. Aka samu ganganci ɗan talaka ya ɗinka yadi ɗaya 100,000, kuma ya ɗinka yadi 10, kuma ya sa ya ci gaba da yawo yana kallon mutane, ɗan talaka. To wani yana iya ɗinka yadin miliyan miliyan ma. Kana da hali, ana yayin wani yadi mai tsada, kana da iko, amma saboda tawalu ga Allah sai baka yi ba. An lura? Sai baka yi ba. Na ga wata mai sai da atamfa da leshi leshi, ta nuna wannan ta ce wannan 500,000, ta sake nuna wata ce wannan miliyan 1.5, ta sake nuna wata na ga an tafi miliyan 3. Ina kallo ne haka a waya sai ne gaba. To tun daga miliyan 3 sai nawa? Kaga za a je miliyan 5. Kuma ba wani abu a jikin leshin nan fa, babu wani abu da zaka gani, kawai leshin ne gashi. 500,000, miliyan 1.5, miliyan 3, kaga daga nan sai me? Sai na ce to wannan abin gara mutum ya gaba. To ana samun hakan. Kina da iko ki ɗinka atamfa mai tsada, kina da iko ki ɗinka leshi mai tsada, kana da iko ka ɗinka yadi mai tsada, amma sai kai tawalu'u ga Allah sai baka ɗinka ba. To ga abin da za a yi maka ranar lahira. Da'ahu Allahu azza wa jalla yawmal qiyama ala ru'usil khalaiq. Allah zai kira wannan bawa ranar tashin alkiyama a gaban sauran bayi, hatta yukhayyirahu min hulali ko min abin wato min hulalil imani ko za a ya sa ya zaɓi kaya na imani, wanda wannan kaya yalbisu ayyaha sha'a, ya sanya duk wanda ya ga dama. Kaya na imani, kaya na gaske. A filin alkiyama a ce duk wata riga nan da ta maka ɗauka kasa. Allah zai nuna shi a filin alkiyama, wannan shine wane ɗan wane, a duniya yana da ikon ɗinka yadi iri kaza kuma yana da kuɗinsa, amma ya haƙura bai ɗinka ba. To saboda wannan tawalu'un da ya yi, mu kuma a yau ga abin da za mu yi mishi, in ji Allah, sai a yi mishi wannan abin da za a mai. Ba wai laifi ba ne ka sa tufafi mai kyau fa, ba wanda ya ce laifi ne, amma ka haƙura, kana da dama ka haƙura, shi ne magana da ake yi. Ka sanya kayan tawalu'u. Ai na yi mana misali masu ɗinka kaya iri ɗaya ko? An lura? Mutum ya ɗinka wata irin riga, ya ɗinka irinta kamar guda 10, zuwa guda 15 ko guda 20, duka iri ɗaya. Kawai kullum da ka gan shi sai ka ɗauka jallabiya ɗaya yake sawa. Kila ma ka ce mai riga nawa? Mai riga ɗaya. Alhali yana da su da yawa. Illa yau ya sa wannan, gobe ya sa wannan, jibi ya sa wannan, sai ka ɗauka duka iri ɗaya yake sawa. Akwai wanda tsarin rayuwarsu ne haka. Jama'a, an lura? Yawwa, sa kaya mai kyau ba laifi ba ne, musamman in kana sawa da manufa, kaiwa iyalinka kwalliya, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, inni uhibbu an atazayyana limra'ati kama uhibbu an tatazayyana li. Ina so in riƙa wa matata kwalliya kamar yadda nake so ita ma ta riƙa yi min mai kwalliya, ni ma in mata mai kwalliya. Ya danganta da niyyar da kake sawa. Abin lura almuhimmu a nan shine tsadar tufafin. Abin da ake magana na shine mai tsadar tufafin. Eh, to kaji wani yake nuna min wata hula, ya ce ta kai miliyan 2 hula. To ni dai ban fahimci komi ba, abin da ya sa bata ma dai burge ni ba ni. An lura? Bi ma'ana kyanta ni bai mun bani, kuma ni ban ga wata miza ba, wani abu a jikin hulan nan da za a ce wannan hular ta kai miliyan 2. Sai dai ko a ce hula ce ta alfahari, mutum ya ce a yi mai irinta shi kaɗai, kara sake ma wani wannan kam. Amma in ba haka ba, ni ban ga kyan wannan hular ba. Amma miliyan 2, yanzu don Allah, hulan naira 100,000 zuwa 150 bata ishe ka kwalliya ba? Maimakon ka sai hula ta miliyan 2, in ka sai ta 100,000, yanzu kana da miliyan 1 da 900,000. Haka ne? Za ka iya zuba su a ayyukan da'awa, za ka iya taimakon al'umma, za ka iya yin abubuwa daban-daban. Ko ba haka ba? To amma ina wannan hular da ka sa ta miliyan 2, wani fa bai ma san ta kai miliyan 2n ba. Ban san ko kun bayyance ni ba. Shi a wurinsa kamar ka sa yadi mai tsada ne cikin talakawa, wani ma bai san me kake ba. Ko ba haka ba? Yawwa. Ai akwai wanda ko ganin shi kai baka sanin wannan wane ne, baka sani. Akwai wata walima da aka gayyace mu kwanan nan wata jiha, wani mai ji da sauƙi. Mun tafi da Sheikh Kabiru Gombe, mu biyu aka gayyata hakan nan. Akwai wani abun da na yi, tsakani ga Allah ban sani ba ne. Ba na so sai na kira sunan mutanen, amma dai ban tsammanin ƙasar nan an fi su kuɗi. Wa da ƙani ga su zaune, suna zaune, ni ne nake zaune a gabansu. A gaskiya ban san su ba, sani ban taɓa yin wata alaƙa da su ba, ko ban san su ba. To mutanen da suke zuwa irin matasa sun ganka su ce sai sun ɗauki hoto. To ina zaune nan, kujera a tsakiya, wanda bai samu wuri ba sai in ce zauna nan. An lura? Sai a zauna wajen wannan babban mutum, shi kuma abin da ya dame shi, mutum ne mutawazi, alhamdulillah. Sai a zauna wajen sai ta ɗauka hoto, ana ta yi abin nan dai, ana ta min ishara, ban gane ba. Ni duk wanda ya zo, wani ya tsaya nan ya ɗauki hoton shi, wani ya tsaya nan ya ɗauka ya tafi, wani lokaci a matse shi. Sai aka samu wani da ya zo sai ce, "Malam, Allah ɗan yi haƙuri ka tashi ɗan yi hoto da malam." Kuma ya tashi, aka ɗauki hoto, aka an gama, an gama, ya dawo ya zauna. Wani ya sake zuwa, ana ta yin haka. Sai da Sheikh Kabiru Gombe ya ce mun zo nan kusa da shi. Na zo, ce, "Ka san waye wannan?" Na ce, "A'a." Ya ce, "To wannan wane kenan, wancan wanshi kenan, wane kenan." Na ce, "To ai ato." Ya ce shi bai nuna mun bai ce to shi to kaga ba ya da wata sima da za ka gane. Inda wata riga ya sa, kai da kaga wata riga za ka kiyaye shi, ko ba haka ba? Akwai rigar da za ka gani jikin mutum ka kiyaye shi. Zaune yake lafiya lau, hula irin mai sunan wata mulmulallen hula dai, irin hulan Malam Nuhu, to Malam Nuhu mai kyamara. Jama'a, mun fahimci wannan ko? Eh, na malam da Allah samu mana kujera.
Guda biyu. To ala ayyi hal, wannan misali da na yi, ina fatan 'yan uwa sun gane me nake nufi. An lura? Mutum ne ya kai dakari, ya kai matuƙa, ya kai ƙoli, amma bai da wani abin da ke mayyaze shi ko yake nuna shi. Kaga galiban wannan yana faruwa ne sakamakon tawalu. Ko mutum bai ɗora wa kansa yin wani abu ba wanda in ya zo za a gane shine wato wani. Eh, to wannan kenan. To sai mu je. An samu daga Abi Usman yake cewa kataba ilaina Umarun, Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, ya rubuta mana: iyakum wattana'um, ka ku da jin daɗi, ka ku da lumewa cikin jin daɗi, sannan waziya ahlu shirki wa labusul harir, da kaya irin na arna. Yanzu idan aka ce kayan arna menene? Yanzu a tambaye ka me kayan arna, me za ka fara kawowa? Kayan arna a nan, gajeren wando, jeans da shirt. Eh, yanzu misali suit, idan ka ga mutum da suit baka san ko musulmi ba ne, me zaton da zai zo maka a ranka? Ban ce nan Abuja ba, amma dai ka ɗauka arewa, sai ka ga mutum da suit, me zaton da za ka yi? Za ka yi zaton ba musulmi ne ba. Jama'a, muna ganewa? Zaton da zai zo maka ba musulmi ne ba. Sai idan ya yi magana ko idan wani abu ya bayyana, to daga nan ne za ka gane cewa wannan ai musulmi ne. Ba ta wannan, bismillah. A wannan a tafaddal, tafaddal, bismillah. Akwai wani basarake da ya zo mana daga jihar Sokoto, hakimi ne, kamar ko Dingyadi, hakimi ne, mutum ne mai addini kuma mai ƙoƙari wajen ibada. Bismillah, bismillah. Wato wannan dattijo basarake yana da wahala a yi sallah biyar baka gan shi a wurin ba. Hakimi ne daga cikin hakiman jihar Sokoto, kuma baya yawo ba rawani. Zai zo daga cikin complaint ma da yake mana, akwai irin hotel ɗin da aka aje shi saboda tsaraici, mun san yadda na Abuja, sai daga baya muka kai shi wani hotel da ke da ƙarancin wannan abu. Me nake so in kawo? Idan aka zo sallah, in ya ga mutum ba hula, shi zaton shi bai da kuɗin hulan ne. Sai ga liman ma ba hula. Liman mai ba da sallah, na'ibina, shi irin yaren igalan nan ne, sai ya zo ba hula kuma da ɗan gajeren riga, kuma ya ba da sallah da jeans ɗin sama. Sai ce wannan liman ne ko dai liman ababu ake gabatar da wannan, wato limami yake ko dai babu liman ne? Yace amma karatu ne na Qur'ani, lahiya lau. To sai wata rana ya siyo huluna, sai ya rabar da huluna, daga ciki hada liman, aka ba liman hula. Ya kawo doguwar riga ya ba liman, a zatonsa liman zai zo da doguwar riga gobe ko, sai ga liman ya ci gaba da zuwa a haka, kuma ya zo ba hula. Ya rabar da huluna, mutanen da suka samu hula sun fi mutum 40. Duka ya raba mutane huluna, a zatonsa gobe zai ga masallaci ya canja, sai ga ba haka ba ne. Idan ya ganka a sahun gaba ba hula, ba fa a Sokoto ba, a nan Abuja, sai ya jawo ka baya, sai ya tura mai hula wurin. Wato ba daɗewa ya canja masallacin, ya canja akalar yanayin yaran musulmi a wurin, amma fa an tsane shi. Jama'a, mun lura? Saboda me? Shi ya saba da a sa kaya na mutunci da daraja, har ma a ɗauko rawani a yi kamar da yadda aka san al'adar. Idan mara hula ya shiga ba da sallah, sai koma gefe kabbar sallar shi. Ba a ce dole ai sai an yi haka ba, amma in kun lura ai akwai wani karatu a nan. Akwai kayanmu, akwai kayansu. To shine Umar ɗan Abdulaziz ya aika musu cewa ku kiyayi sanya kaya irin na kafirai. Ana ganewa? Sannan ku kiyayi baje wa duniya jin daɗinku. Eh, fa inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah, naha allabusil harir, annabi ya hana Annabi ya hana a sanya kaya na alhariri, Annabi ya hana. Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa zaru tan'uma sannan waziyul ajab, ku kiyayi wato nutsewa cikin jin daɗi da kaya irin na ajamawa. Su waye ajamawa? Waɗanda duk ba Laraba ba ko? To duk ku kiyayi irin tufafinsu. Jama'a, muna gane wannan? Duk ku kiyayi irin tufafinsu, ku yi taka tsantsan da su, ku yi taka tsantsan da tufafinsu. Amma a yau yaya? Eh, ai kaga har ma an koma sanya tufafin musulunci ne ƙauyanci, ko ba haka ba? Yanzu da idan ka sa shirt za ka yi da surukinka ya ganka da shirt, amma yanzu sai mutum ya sa shirt da je gaida surukinsa, ko ba haka ba? Saboda al'amura sun me? Sun canja, sun juya. Ko duk wani abubuwa ya kamata a ce an kawo lokacin da za mu riƙa gyara su. Hatta 'ya'yanmu mata, mun ga yadda aka yi yarinya dai ba hijabi ta saka ba, wata 'yar doguwar riga ce, amma aka hana ta shiga jarabawa. Kuma har yanzu in ba ma waɗancan ɓangaren Yarbawan ba, ɓangaren MURIC, mu ɓangaren mu babu wani motsi. Sai dai misali mu da sautin mu baya zuwa ko ina, mu muka fito muna ta surutai, wanda maganar mu la yusminu la yughni min ju'in. Amma asalin waɗanda ya kamata su fito su yi magana, yarinyar nan an barta ta yi jarabawan ɗaya kenan, in ba ta yi ba, meye makomar jarabawar ta? Za a bari ta yi ko sai rai ya ɓaci? Ko ba haka ba? A ƙasar da kaso 80% musulmai ne. Sannan wannan mutumin da ya hana ta, dokar ƙasa ya bi ko ra'ayinsa? Wanda ya hana ta shiga jarabawa, dokar ƙasa ya bi ko ra'ayinsa ya bi? Idan ra'ayinsa ne, an hukunta shi ko ba hukunta shi ba? Don Allah, duk bai kamata a samu masu bin wannan ba? To malam, ƙasar da aka fito aka aibata manzon Allah, ka duba lauyoyin da muke da su, amma shiru. Na yi tsammanin zuwa yanzu lauyoyi musulmi sun kai wancan arnan da ya zagi manzon Allah, sun kai shi kotu. Na yi tsammanin lauyoyinmu na musulmi za su yi haka, amma shiru kake ji kamar an aiki bawa garinsu. Shiru, ba wata magana. Amma sai ka ga lauyoyinmu, yaro mara mutunci, mara tarbiyya, da sunan gwagwarmaya ya fito ya zagi wani babban ɗan siyasa, ya ci mutuncinsa, a kama shi a kai shi police station, lauya ya je ya amso shi. Yanzu wannan yaron da ke zagin mutane har yana da darajar da za ka ɓata lokaci a kansa, amma misali Annabi bai kai ka tsaya kansa ba, bai kai ba, ko ba haka ba? In dai lauyancinka na gaskiya ne, a ɗauki wannan arnan a kai shi kotu. Kuma idan shekarunka na lauyanci za su ƙare a kai, wallahi ba kai asara ba wajen kare manzon Allah, ko ba haka ba? Amma me yake? Kuma dukkan yau mun ga abin da ke faruwa a ƙasar nan. Ƙabilar Birom, arnar Birom, su ne suka je suka kai wa sojoji hari, suka lalata wurarensu na checkpoint, suka yi masu barna, suna wa soja ma kamar za su dunguri soja. Duk kowa ya ga abin da ya faru a ƙasar nan. Inda ƙila gefen mu ne, harbi za a yi. A nan mutanenmu suka tare 'yan Shi'a, tunda ai yaranmu ɗaya kuma ana intima'i mafi yawan lokaci zuwa ga abu ɗaya. Da suka yi wa sojoji rashin arziki, aka yi musu abin da suka yi, ai babu wanda ya ce ba daidai ba, domin abin da suka yi ba su kyauta ba, ba a yi wa hukuma haka. To suka yi aka hukunta su. Waɗannan su me zai hana hukunta su? Ko duk ba ƙasa ɗaya ba ce? So kaga Allah dai ya gyara zuciyarmu, amma aikin yana da yawa, kuma sai mun yi ƙoƙarin gyarawa. Allah ya zauna da mu lafiya. Mun yi baƙon babban liman Sheikh Abdulrahman, a tare da shi kuma ga babanmu nan, muna babu barka da zuwa. Insha Allah za mu saurari malam kuma ya gabatar mana da baba ya mana nasiha insha Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.